'Yan Kwankwasiya, kun ce Kwankwaso ubanku ne, to da Kwankwaso ubanku ne, me ya hana ya baku ilimi da tarbiyya da za ku iya bambance rayuwar siyasa da rayuwar yau da kullum? Ai yanzu kun ga bambanci da rayuwarku da rayuwar 'ya'yan shi, domin 'ya'yan shi suna da ilimi da tarbiyya da suke iya bambance rayuwar siyasa da rayuwar yau da kullum, kuma ba za su fito social media ko su fito hanya suna gabi suna wannan tumasanci da cin zarafi da cin mutuncin mutane da sunan siyasa ba, domin su sun san me ake nufi da siyasa. Su ba jahilai ba ne irin ku. Ku kuma da Kwankwaso ya ɗauke ku a matsayin 'ya'ya kuma 'yan halas, da ba zai bari kuna cin zarafin mutane, kuna cin mutunci, kuna tumasanci, kuna daba da sunan siyasa ba, ba tare da ya tsawata muku ba. Na tabbatar da 'ya'yan shi ne ya ɗauke ku, wallahi da ya tsawata muku. Kuma da kuke magana cewa Kwankwaso uba ne, Kwankwaso ya kamata ku sani, in dai ba jahilci ya cika muku ba, ya kamata ku sani Kwankwaso bai taɓa cire kuɗi daga aljihun shi ya gina wani abu domin 'ya'yan talakawa ba. Sai dai da yake kan mulki zai ɗibi kuɗin gwamnati ya wa talaka aiki, kuma kafin ya wa talaka aiki da 1,000, ya ɗibe 100,000. To menene mutuncin a ciki? Menene adalcin a ciki? Meye taimakon a ciki? Meye matsayin uban da yake da shi? Me yasa ku ku ba ta iya aiki? Ba a hana ku so Kwankwaso ba, babu wanda ya hana ku so Kwankwaso a matsayin masoyanku, amma ku ɗauke shi soyayya shi ta wuce fiye da hankali, ku ɗauke shi fiye da komai, ku ɗauke shi fiye da iyayenku. Wannan jahilci ne, jahilci kuma makura. Domin da kuna da ilimi da hankali, wallahi ba za ku soma wannan abin ba, domin ƴaƴan shi ba za su soma irin wannan abin bayan da za a yi ɗan shi ɗan Kwankwaso ya zo ya fito social media ko ya fito kan titi yana irin wannan hauka da kuke. Kuna cin zarafin mutane, kuna zagin mutane. Babu wanda ya kai ku cin zarafin mutane, cin zarafin malamai, cin zarafin sarakuna, cin zarafin 'yan siyasa da sunan siyasa. Amma kuma a haka ku za ku dinga farwa wasu, kuna cin zarafin wasu, kuna ƙona gidajen wasu, kuna sace kayan wasu, wai da sunan cewa wasu suna cin zarafin mai gidanku. Wani irin jahilci ke damun ku? Ya kamata ku farka da dogon baccin da kuke kai. Ya kamata ku farka daga wannan dogon baccin. Dole ko ku farka ko ku farka, mu sai mun tashe ku, domin mu ƴan uwanku ne talakawa. Wannan hanya ce ta halakar ku kama. Wallahi Kwankwaso bai ɗauke ku a matsayin ƴaƴaye ba, kuma ya kamata ku sani wannan soyayya ce ta jahilci, ba soyayya ce ta ilimi ba. Wasu za su fito suna zagi, suna hauka, ai Kwankwaso ubanmu ne, duk wanda ya zage shi kamar ya zagi ubanmu ne. Wancan tsinan nan DC da ake cewa DC da yake fito ake zagi Rarara da sunan cewa wai Kwankwaso ubansa ne. Dan ubanka, da ubanka aka zaga ba za ka fito kana wannan abin ba, da ubanka mahaifi aka zaga ba ka.